Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Abdulsalam Salihu Muhammad, ni ne ke kawo muku bidiyoyi a kwamfuta da harshen Hausa. Wannan bidiyo ne na wanda ya ɗauki kwamfuta zai yi aiki da ita, amma ƙila lokacin shi ne na farko, bai san ta ina zai fara ba ko bai san ya ake amfani da kwamfuta ba. Ba tare da dogon surutu ba, za mu shiga bayanin kai tsaye. A kwamfuta akwai Windows 7, akwai kuma Windows 8, akwai Windows 10, wasu nasu ma Windows 11 ne. To wannan nawa ina amfani ne da Windows 10, wanda zan yi bayani akan shi. Canjin ba wani canji ba ne sosai a interface ɗin. Inda da akwai canjin zan yi magana akan shi insha Allahu, zan kuma nuna inda canje-canjen suke. Idan ka buɗe kwamfutan ka, misali ka ɗauka kwamfuta ka kunna, kana kunnawa wannan shine abin da zaka fara gani, wannan abin da muke gani. Wannan abin ana kiran shi desktop. Shine a Windows 7 zaka ga desktop ɗin a saman nan. A Windows 8 kuma zaka ga kana kunnawa wa'innan abubuwan su ne zaka gansu sun cika screen ɗin. To a gefen nan, ko dai a ƙasa ko a sama, zaka ga desktop, sai ka danna. Wasu nasu ma suna buɗewa suke ganin nan, amma kamar Windows 10 haka ko 11, kana buɗewa wannan abun zaka fara gani. To wannan shi ake kira da desktop da abubuwan ka suke. Sannan ƙasan nan kuma shi ake kira da task bar. Wato wannan waje ne da duk wani abin da kake yi zaka gan shi a ƙasan nan. Kamar yanzu wannan recording ɗin da nake yi, gashi nan ya samun blue layi, wato na kunna abin recording ɗin nan kenan. To abu na farko da zamu fara yi a nan shine muna da right click, muna da left click a mouse ɗinka. Shi right click ɗin shine ke baka option, shi kuma left click shine ke baka daman danna abu ka taɓa shi. To yanzu zamu fara da abubuwan da muke gani a wannan wajen. Idan kai right click ɗin nan, yawanci wasu idan sun kunna kwamfutan su, ƙila wa'innan abubuwan da suke gani ƙila ya canza, kamar yanzu ya dawo haka, suna ganin su gwandara gwandara ɗin nan. To yanda ake a canza shi ne, idan kai right click a empty space inda babu komai, kai right click, zaka ga view ɗin nan, sai ka mai da shi ko dai medium icon, ko ka right click ka zo view ka mai da shi small icon. Wannan kenan. To sannan kuma wasu bayan sun kunna kwamfutan su suna ganin abubuwan su duk ya hargitse, ba sa a jere, ba a saiti suke ba. To yanda ake yin wannan shine, idan kai right click ɗin a wajen da babu komai, sai ka zo view, zaka ga wannan wajen da ya ce auto arrange icons ɗin nan, sai ka danna shi, shikenan za su dawo za su haɗe. To yanzu bayan ka ga waɗannan abubuwan, to kana so ka gano wasu softwares da suke cikin kwamfutan ka. A waya muna da application, kamar yanzu za ka je Play Store za ka ce za ka yi downloading application kaza, amma shi kuma a kwamfuta muna da softwares ne, ta yanda yanzu kana son ka ga sauran softwares ɗin da suke kwamfutan ka, za ka zo wannan wajen ka danna start ɗin nan, ko kuma a keyboard ɗinka ka danna start, za ka ga Windows icon, sai ka danna start, za ka gan shi kalan wannan a keyboard ɗinka. Zan yi bidiyo insha Allah akan keyboard, zan yi bayanin abubuwan da ke keyboard insha Allah. To yanzu idan ka taɓa nan wajen, za ka gan su ga su nan gaba ɗaya, duka abubuwan da suke kwamfutan ka. Za ka iya zuwa wannan handle ɗin ka ja ƙasa, za ka ga duk wani abin da ya rage baka gan shi ba, wanda a nan ne muke da abubuwa kamar su settings da kuma irin su hotuna da movies haka gaba ɗayansu. Kamar yadda a waya idan ka zo ka kunna wayanka, za ka taɓa wannan tsakiyar nan wanda zai baka daman ganin sauran application ɗin wayanka. To haka shi ma nan za ka danna a nan. Idan kuma akwai abin da baka gani ba kana so ka gan shi, za ka iya danna wannan search icon ɗin kawai, sai ka rubuta sunan abin da kake so a nan, sai ya nuna maka. To sai abu na gaba kuma, a ƙarƙashin task bar ɗin nan muna da lokaci, agogo kenan, da kuma date da time, wato calendar kenan. Idan ka taɓa shi za ka ga ga time ɗinka nan na tafiya, ya ce 9:54, ga seconds ɗin na AM, sannan ya ce yau Monday, January 29, 2024. Za ka iya yin canji idan kana so ka yi settings ɗin lokacin, ko ƙila lokacin ba daidai ke tafiya ba. Idan ka yi right click akan lokacin, za ka ga inda ya ce adjust time slash date. To idan ka taɓa shi ɗin, sai ka zo zai baka settings ɗin nan, sai ka yi editing. Farko sai ka fara cire wannan automatically ɗin sai ka yi, amma yanzu ba yi zan yi ba. Idan ka tashi, ka tabbatar cewa wannan time zone ɗin naka yana West Central Africa ɗin nan, sai ka zaɓe shi, sai ka cire wannan abun, sai ka canza time ɗinka. Ni nawa yana daidai, to saboda haka ba sai na yi ba. To sai abin da za mu yi kuma na gaba shine A option ɗin nan da muka danna, muka ce muna da view, to muna da kuma sort. Shi wannan sort ɗin shine wanda zaka tsara yanayin yanda abubuwan da suke nan za su fito. Abin da ke nan ana kiransu icons. Shi yasa ma idan ka zo wannan view ɗin zaka ga small icons ko large icons, abin da muka yi ɗazu kenan. Haka arrange icons ɗin nan. A ƙarƙashin wannan ɗin muna da kuma sort. Shine za ka yi sorting by name, ya zama kun ga nan daga C sai F sai G sai I, haka ya ta tafiya har W. To idan ka zo sannan da ya dawo nan ya tafi N A X G, haka shi ma. A ƙarƙashin sort ɗin muna da by size, wanda ya fi nauyi, kamar wannan ya fi nauyi sai ya kai shi can sama. Haka kuma muna da item type, muna da kuma date modified. To za mu dawo da shi a nan ɗin shi. Sai kuma muna da refresh a ƙasan nan. Wannan refresh ɗin shine wani lokaci kwamfuta takan ɗan yi slow, ko kuma yawanci in ka kunna kwamfuta kafin takan ɗan yi loading kafin ka iya amfani da ita. Kamar kai ne ka kwanta bacci, aka zo aka tashe ka, ko ka tashi da safe, za ga kafin ka iya wasu abubuwa sai ka ɗan tsaya na minti ɗaya biyu haka, ka ɗan natsu, irin idonka ya washe. To haka ita ma kwamfuta, bayan ka kunna ta ka buɗe ta, za ka ga sai ta ɗan tsaya ta ɗan yi wannan ɗan sakwanni ɗin kafin ta ci gaba da aiki. To shine za ka iya danna refresh ɗin nan. To shine zai rinƙa refreshing ɗinta ta ɗan yi sauri, saboda in ma da wani ɗan slow da take yi za ta daina. Yawanci idan ka ba mutum wayanka misali, za ga abin da yake ƙoƙarin gani shine ya shiga hoto ko ya shiga bidiyo ko ya shiga waƙa. To a kwamfuta idan ka zo kana son wajen bidiyo ko waƙa ko wannan ko hoto, to za ka zo wannan wajen ne da ya ce file explorer ɗin nan, kamar yadda muke da shi a waya, wasu kuma file manager. Idan ka danna shi za ka ga kana da waɗannan abubuwan. Wasu nasu kuma za su ga desktop a nan sama, kamar masu Windows 7 kenan, za su ga desktop. To idan ka taɓa, ok, za su ga my computer ko kuma za su ga this PC. To kowanne, ko dai my computer ko this PC ɗin za ka danna, ko kuma wani daga cikin folders ɗin a nan, kamar wannan file explorer ɗin, sai ka taɓa shi, za ka ga kana da documents, downloads, music, pictures, videos. Kamar yanzu wa'innan videos ɗin nawa kenan. A nan ne za ka ga videos. Sannan kuma muna da pictures, su ma ɗin a nan za ka ga pictures. Idan kai screenshot a computer za ka gan shi a cikin nan wajen screenshot ɗin nan. Masu Windows 7 wasu za ka ga, ko wasu Windows ɗin za ka ga suna da sample pictures a nan, da sample music, da kuma sample videos. Shi wannan kamar ka sa Windows ɗin ne ka sai computer ba baka sa mata komai ba, to za ka ga sample videos da music a wajen, sai ka gwada playing. A nawa ni ban sa music ba, shi yasa babu shi a nan. Sannan a kwamfuta duk abin da ka yi downloading, misali ka yi downloading abu a internet, za mu yi maganar internet ɗin insha Allahu. Idan ka yi downloading abu a internet, to a nan za ka gan shi downloads. Ko me kai, ko hoto ne, ko waƙa ne, ko video ne, ko software ne, duka a download za ka gan shi. Sai dai daga baya sai ka ɗauke shi ka mai da shi inda kake so ka kai shi. To sai document. Wannan document ɗin waje ne na idan ka yi aiki da softwares kai saving, a nan ake ganin su. Kamar yanzu misali kai amfani da Microsoft Word inda ake yin typing, za ka gan su a nan wajen, ko kuma kai amfani da Corel Draw, ko kai amfani da Photoshop, duka a nan ne za ka gan su, ko PowerPoint ko Excel. Duk da za ka iya canza musu waje, amma yawanci by default nan ne ake gani. Sai desktop. Wannan desktop ɗin shine abin da muka gani a bayan can, wannan abun. To abin da ke nan shine yake a nan wajen. To sai tun nan mun riga mun zo nan, bari mu bayanin waɗannan abubuwan guda ukun nan. Idan ka shigo waje kana so ka fita kamar yadda na yi yanzu, to za ka iya danna wannan wajen, za kuma ka iya danna wannan wurin. To amma bambancin guda biyun shine idan ka danna wannan, kawai ka ɗan yi minimizing ne, ka ɗan fita ne ka ɗan je wani waje ka dawo. Ta yanda in ka danna shi, ina ma danna shi, za ku ga yana da ƙasa blue a ƙasan nan. To idan kuma ka danna wannan, kaga shi yasa yake zuwa ma da ja, wato kana cewa ya cire abin gaba ɗaya ne, kamar ka gama amfani da wannan abin sai ka cire shi. Shi yasa za ku ga babu blue a ƙasan nan yanzu. Ta yanda in kana so sai ka ƙara dawowa ka danna. To wajen dannawa ɗin, duk abin da ke kan desktop ɗin nan idan za ka buɗe shi, za ka danna shi ne sau biyu a tare, sau biyu a tare shine zai buɗe. Bari in ƙara yi. Kamar nan, sau biyu a tare za ka danna a lokaci ɗaya da sauri shine zai buɗe maka shi. Amma kuma idan abin ka ɗin yana ƙasan nan ne, idan yana nan ƙasan ne, to sau ɗaya za ka danna wannan taskbar ɗin. Kaga kamar yanzu idan na danna wannan sau ɗaya ne, Zai fara loading. Yana, kun ga gashi nan yana loading, yana gama loading zai buɗe. Wannan shine so ɗaya kenan, so ɗaya kenan idan yana taskbar ɗin nan. To wannan kenan. Bayan ka shigo nan ɗin nan, kana da, mun ce akwai wa'innan abubuwan, su hotuna, su bidiyoyi. Wasu za su yi ƙoƙarin buɗewa su ga hoton da kake da shi ko su ga bidiyon da kake da shi. To idan ka zo kana so ka buɗe hoto, shi ma ɗin za ka danna shi ne sau biyu, zai yi loading, shi ma sai ya buɗe. Haka waƙa, haka bidiyo ita ma, duka sau biyu za ka danna sai ya buɗe. Kamar yanzu wannan kenan, shi ma ɗin za ka iya danna wannan ka fita. To sannan bayan dannawa sau biyun, za ka iya yin right click a kan shi, dannawa da ɓangaren dama kenan. Za ka yi right click, za ka ga wannan open ɗin shi ma ɗin. A irin wannan da ka yi right click sau ɗaya ne za ka danna open ɗin, shi ma ɗin sau ɗaya ne za ka danna. Wannan kenan. To sannan kuma muƙaddara yanzu ka shigo wannan wajen, ka shigo wajen pictures, ka shigo wajen screenshot ɗin nan. To kana so ka dawo baya ka fita, to ya za ka yi? To shine za ka iya danna wannan wajen, wannan ɗin nan da arrow ɗin nan da ya sama, sai ka danna shi, zai dawo da kai baya. Za ka iya ƙara danna shi, zai ƙara fito da kai gaba ɗaya. Kamar yau wa'inda suke nan su ma sau ɗaya ake dannawa, ba sau biyu ba, kamar yan taskbar ɗin nan. Sai ka danna, misali yanzu ka shigo series. To in kana so ka dawo baya ɗin, za ka iya ka rinƙa danna wannan wajen. Hanya ta farko kenan. Za ka iya ka danna a keyboard ɗinka, za ga backspace, za ka iya danna shi, zai rinƙa dawo da kai baya. Sannan kuma bancin wannan, za ka iya danna wannan wajen, shi ma ɗin zai rinƙa dawowa da kai baya. Sannan kuma bayan ka shiga ɗin, za ka iya amfani da saman nan, za ka iya ka danna movies, za ka iya ka danna videos, sai rinƙa dawowa da kai. So da ka zo ɗin ai da ka shiga, in kana shiga movies, za ga ya fito a saman nan, kun ga shi. Kana ƙara shiga wannan folder, zai ƙara fitowa da kai a nan wajen. Kana ƙara shiga, zai ƙara fita da kai. To sai ka danna wannan, ko ka danna wannan, ko ka danna backspace ɗin nan, ko kuma ka rinƙa zuwa ɗaya bayan ɗaya. Da ka danna wannan ka tsallake duka wuraren nan, zai dawo da kai wajen videos ɗin ne gaba ɗaya. To sai kuma idan kana nan ɗin, ka shigo nan amma kana so kai ƙasa, okay, wannan ma na riga na yi shi. Wannan handle ɗin ne zaka ja, shine zai yi ƙasa da kai, ko kuma ka rinƙa danna wannan arrow ɗin na ƙasan nan, ko wannan arrow ɗin na saman nan. Sannan yanda yake a hakan nan, zaka iya danna wannan icon ɗin, zai dawo maka da su a haka ɗin nan, a list kenan, a list kenan, daga wannan sai wannan sai wannan. Zai kuma ka iya dawowa wannan wajen ka danna shi, sai canza maka yanda kake gani. To yanzu mu kaddara yanzu ga abin nan ka gani, kana so zaka tura ma wani. To ya ake yi? Idan kana so zaka tura ma wani hoto ko zaka tura ma wani video, zaka in ka taɓa abin da kake so ɗin, sai ka danna right click a kan shi. To in ka danna right click ne, kamar yadda zaka yi open ɗin nan, to a ƙarƙashin shi muna da send to, zaka yin Bluetooth, zaka iya yin desktop, ya dawo shortcut kenan. Wannan an fi ne idan an yi downloading software, to sai a yi sending ɗin shi to desktop, ta yadda in ka tashi amfani da shi ba sai ka nemo shi ba, kawai za ka gan shi a desktop ɗin ne, sai ka danna. Sannan kuma a ƙarƙashin shi ne muke da copy. Misali na yi copying wannan, zan iya dawowa desktop, sai in yi right click a gefe inda babu komai, sai in danna wannan wajen da ya ce paste. To yanzu gashi nan na yi copying, na yi pasting. Sannan zan iya yin right click a kan shi ɗin, zan iya danna cut. Shi kuma cut zai cire shi ne daga nan kwata-kwata, shi kuma copy zai kwafa ne ya je wani waje. Yadda abubuwan ga ma suna a sama, in ka taɓa shi zaka iya ganin, zaka iya danna copy ɗin a nan, zaka iya cut a nan. Idan ka zo wani waje, zaka iya danna paste, misali kenan. To sannan kuma zaka iya right click akan shi, zaka ga rename, shi zaka canza mishi suna. Sai ka taɓa su, ka rubuta sunan da kake so, sai ka goge wannan, sai ka rubuta sunan da kake so. Misali ka sa mishi suna, sai ka danna enter a keyboard ɗinka. Wannan kenan. Sannan zaka iya goge wannan. Yanzu wajen gogewan, bari in dawo wannan ɗinnan da na sa shi a nan, bari in goge shi. Kana taɓa shi, sai ka yi right click akan shi, zaka ga delete, shine zaka goge shi kenan. Yanzu ka cire shi daga inda yake, ka yi deleting, ka ce baka so. Bayan ka goge abu, idan kana so ka gan shi, muna da recycle bin a computer. Idan ka zo za ka gan shi a nan, wasu nasu a nan, wasu a nan. Kawai dai ka duba nan desktop ɗinka, za ka gan shi, sai ka danna shi ko dai sau biyu ɗin kamar yadda na faɗa, ko ka yi right click, za ka ga open, sai ka danna shi, zai buɗe. To wannan waje ne na duk wani abin da ka goge a kwamfutan ka. To amma wajen gogewan kala biyu ne. Ke bari ne Control Z in dawo da gogewan da na yi. Idan yanzu kai right click akan wannan wajen deleting ɗin, ka riƙe shift a keyboard ɗinka ka danna, shine deleting permanently.
Idan ka yi deleting permanently, ba za ka gan shi a recycle bin ba. Sai ka danna yes. To yanzu in ka je recycle bin, ba za ka gan shi ba. Kamar a nan ne yanzu za ka iya deleting a saman nan, za kuma ka danna wannan arrow ɗin, muna da permanently delete. To in ka yi deleting, ba za ka ga a recycle bin ba, amma in wannan ne kawai zai tafi recycle ne. Ta yanda idan ka zo recycle bin ɗin, idan kana so ka dawo da shi abin da ka goge ɗin, kamar gashi nan yanzu wannan, za ka yi right click a kan shi, sai ka danna restore ɗin nan. Kana danna restore, a inda ka goge shi ɗin za ka gan shi ya dawo, gashi nan. Wannan kenan abin da ya shafi recycle bin. Yanzu kamar wannan, kana so ka ga properties ɗin shi, wato me da me ya ƙunsa. Kamar yanzu da na danna, mun ga ya ce mana ina da item type JPEG, sannan kuma date taken da dimension da size. To za ka yi right click akan shi, ka zo wannan wajen da ya ce properties. In ka zo wajen properties ɗin nan, zai gaya maka ga sunan shi nan, Islamiyya design flyer, sannan ga size ɗin shi nan, ga location ɗin shi inda yake, yana kwamfutan ka ne. Za ka gan shi da suna, kamar yanzu ni na ba ma kwamfutan suna na, sannan ya ce yana kan desktop ne. To duka za ka iya ganin wannan abun. Sannan muna da hidden, shi kuma wannan wajen ɓoyewa ne. Za ka iya ɓoye abu a kwamfutan ka kamar yadda ake a waya, za ka iya ɓoyewa a kwamfutan ka. Idan ka tashi kana so ka gani ɗin, sai ka zo wannan da yake view ɗin nan, za ka ga hidden items, duk wani abin da yake a ɓoye za ka ga ya fito. Sannan in kana so ka ɓoye, za ka iya taɓawa ɗin, sai ka danna hide selected item ɗin nan, zai ɓoye shi. Sai ka cire wancan, sai ya zama ba za ka gani ba. To wannan kenan. Bayan wurin copy and paste ɗin nan da properties ɗin nan da yake shi, muna da select all. Za ka iya zaɓen komai a nan, za kuma ka iya zaɓen ɗaya bayan ɗaya. Misali, ka taɓa wannan, sai ka riƙe control a keyboard ɗinka, sai ka taɓa na gaba, sai ka ƙara taɓa wa'innan da kake so. Kaga yanzu ka zaɓa. A ƙasan nan yana ce maka four items selected a cikin 736. Za ka iya danna wani, ka riƙe control, zai ƙara zuwa 5. Wannan kenan. Za kuma ka iya danna daga nan, idan daga nan zuwa nan kake so kai selecting duka, sai ka riƙe shift, shi kuma yanzu shine zai selecting duka daga nan zuwa nan kenan. To za ka iya kai copying ɗin, ko kai pasting, ko kai deleting, ko kai sending, duka za ka iya yi. To sai kuma a ƙarƙashin nan muna da view. Muna da view, shine wanda za ka ga ko dai large icon, wato ka gansu da girman su kenan, ko kuma small icons, ko kuma tiles ɗin nan. Za ka iya canzawa duka ka ga wanda kake so, amma ni a nan na fi barin shi a wannan a ƙarƙashin document kenan. Na ji insha Allah wannan kenan. Inda za an akwai wani ƙari, za mu ƙara a bidiyon da za mu haɗu a gaban Allah ya kai mu. Wannan kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.